Kamar yadda muka sani, wato abubuwan da ya fuskanci wato social media yana da wato dokoki da aka tanadar tun da can kafin ma a samu wannan ci gaba na wato hanyar sadarwa na yanar gizo a yau, na intanet. In ka duba wato sashen doka na Criminal Code, sashi na 373, ya yi magana akan defamation. Defamation ɗin shine wato kamar bata suna. Bata suna nan yakan faru ne ta hanyar communication, wato hanyar sadarwa ta wato ta zamani, sawa'un a magana ko rubutu akan abin da ya fuskanci wato wannan yanar gizo ko wani abu mai kama da wannan. So tun kafin ma wannan abubuwa su bayyana a yanzu na waya da wasu abubuwa masu kama da Facebook da Instagram da WhatsApp da wasu abubuwa masu kama da irin wa'annan wanda a yanzu ake kiransu social media. Tun a wannan lokacin akwai wannan dokan tana nan wacce ta haramta bata suna da kuma muzanta mutum ta hanyar isar da saƙon wannan muzantarwan zuwa ga wasu mutane ko zuwa ga. Kamar yadda muka sani, ita doka kowane lokaci akan mata garan bawul, iya lura da abubuwan da suka bullo kai a zamani ko a lokacin da ake ciki, wanda a da baya can duk wayannan abubuwan babu su. Shekara 10, 20 da ya wuce ba a maganar social media. To a wannan lokacin za a ga babu wasu dokoki da aka wanda aka tanadar da su saboda addressing abun da ya fuskanci irin abubuwan da ake fuskanta a yau. Amma saboda juyawan lokaci a yanzu, so an samu ci gaba wanda dole ne wannan ci gaban ya sa an kawo wasu dokoki, an ma wasu dokokin gyara wanda za su tafi da zamanin da ake tafiya a yanzu. So idan ka duba ɓangaren kamar Cybercrime Act, Cybercrime Act wanda shine yake lura da ɓangaren abin da ya fuskanci na'uran, me ake kiran shi da Hausa, wato na'uran gizo ake cewa ko me? Wato yanar gizo, yanar gizo. Shi ke kula da ma'amalan da ake da wannan yanar gizo da irin barna da ake a gurin, barna ta abin da ya fuskanci satan kuɗin gwamnati da kuma wato fitar da kuɗi zuwa wasu ƙasashe da kuma wasu kalamai wanda zai kai ga an samu barazana a cikin al'umma. Duka wannan sashen dokan ya yi bayani a kansa, kuma duk bayanin da wannan dokan suke yi suna yi ne saboda su fitar da su isar da saƙon cewa kasancewar dokan ƙasa ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya furta maganan da ya ga dama a kowane lokaci a bisa ra'ayinsa, wanda shi ne ake kira freedom of expression, ƙarƙashin doka na 36 zuwa 40 ban manta ba. Ya kawo bayani, ya ba kowane ɗan ƙasa dama a kowane lokaci ya yi rubutu, ya faɗa ra'ayinsa, sannan kuma yana da dama ya fita gidan rediyo nan ma ya faɗa ra'ayinsa. To amma wannan ra'ayin dole sai an mai tarnaƙi, an sa mai linzami. Idan ba haka ba sai ga an shiga haƙƙin wasu mutanen. So don haka kamar wannan doka na cybercrime ya kawo abubuwa da yawa wanda ya fuskanci wato hukunce-hukunce da kuma nau'in inda ya kamata kowane mutum ya kare bakinsa kuma ya kare abin da zai rubuta, saboda kada ya taɓa mutuncin wani, kada kuma ya taɓa mutuncin gwamnati.
Yauwa, to bari mu je mu ga Abdullatif Abubakar Jos. Abdullatif, kasancewarka mamallakin jarida ta yanar gizo Solace Base, wanda kuke gudanar da ayyukanku, dangane da wannan batu na yadda za a samar da dokoki ga kafafen watsa labarai na zamani ɗin nan. A fahimtar ka, ya kake ganin ayyukanku, kuma me yasa ake yin kira na buƙatar a samar da dokoki da za su daidaita yadda ake ayyuka a kafafen watsa labarai ɗin nan?
Assalamu alaikum masu sauraro.
Alaikum assalam.
Da kira na. Kana ji na?
Muna tare.
Yawwa. Abin da ya kamata mu fahimta tun farko wurin zumunta shine social media. Jarida na zamani shine online media. Akwai bambanci. Na farko kenan. To, amma duk da aka ka san yanzu babu wani gidan jarida da zaka samu yanzu kamar television, kamar radio, Kamar newspaper wanda ba su da alaka da yanar gizo-gizo kenan yanzu. Saboda babu wani a cikinsu da ba shi da website. Saboda yanzu zamani ya wuce cewa a saurare rediyo, kamar abin da muna yi kenan yanzu, inda a da ne akwatin rediyo ne za a aje, ko ba haka ba? Ba daga inda muna tattaunawa yanzu ba shine za mu yi. So duk da duk wannan, bai kamata a ce ana abubuwa kara zube babu doka ba. Saboda abin da ya sa mu muke goyon baya cewa a yi doka, kuma inda za a yi doka, doka da za a yi da zai kula da duk abubuwa da yake faru a wannan ɓangare na aikinmu, ya kamata ya zama cewa masu ruwa da tsaki ne aka yi dokan tare. Saboda bari in gaya maka tun farko, in ka duba abun da majalisar dokoki na kasa suka so su yi tun kamar shekara 4 da ya wuce kenan yanzu ko 5, da ana so a yi doka. Abun da ya sa su suka so su a yi doka lokacin, saboda son zuciya da suka sa a ciki, shine yasa abun bai samu tasiri ba. Saboda akwai wasu a cikin 'yan majalisunmu da suke gani cewa ana takura musu da abubuwa da ana rubuta akan wayannan. Kuma abun da ya kamata mu sani, inda duniya ya tafi yanzu, mutane sun wuce cewa za a je gidan rediyo ba za a saurare su ba, saboda akwai dokoki da yake kula da abubuwa na rediyo. Akwai dokoki da yake kula da abubuwa na talabishin. Saboda akwai kalmomi da bai kamata a ce ka fada ba, saboda in ka fada wannan kalmomi, mutum zai shiga uku. Ko gidan jaridan da kansa zai shiga uku wajen hukumar da yake kula da ayyukan, saboda za a iya ba da fine, za a iya ba da wani sanction daban. To amma yanzu tun da a jarida na intanet babu wani doka, kowa zai iya tashi kenan yanzu. Mutum yana da 500 ko 1000 a hannunsa, zai iya saya data, ya shiga wayansa, shi ma ya zama ɗan jarida kenan. To, dokoki da ya kamata kula da ayyukan na jarida babu. Abin da muna kira a aikin jarida na gatekeepers, irin na editors, babu a cikin wannan. Saboda mutum zai iya shiga ya rubuta cewa abin da ya ga dama kawai. Ko labari gaskiya ne ko ba gaskiya ba, shi ya rubuta, ya rubuta. Kuma in an yi barna, ba dukkan mutane da suke karanta na farko shi ne za su karanta na biyu ba. Shi yasa mu muke goyon baya cewa a yi doka, amma dokar da za a yi, a yi shi da niyya mai kyau. Saboda ya za a yi shi da niyya mai kyau? A yi shi da masu ruwa da tsaki. Saboda in an yi shi da masu ruwa da tsaki, it consists of almost everybody that are involved. Za ka samu kaman abokin hiranmu kenan yanzu, tun da shi jami'an tsaro ne, za mu same su a ciki.
Masanin doka da oda. Lauya.
Yawa, masanin doka da oda. Yawa, exactly, sorry, masanin doka da oda. To, kamar irin su 'yan sanda kuma, ce suna ciki. Amma har da wanda suna koya harkar jarida suna ciki. Dukkan duk wannan ne za a zo na ce to ga dokoki da za a sa. In aka sa wannan dokoki, saboda ba za a iya cewa za a yi abubuwa babu doka. In babu doka, wallahi barna ba zai, abun da zai ci gaba da faru, abun da hankali ba zai iya doka ba.
To, bari mu je ga barista. Barista, ka ji batun nan da Abdullatif yake magana a kai a matsayin shi na mai jarida ta yanar gizo ta Solace Base. Ya yi magana a kan yiwuwar samuwar ita dokan ba laifi ba ne, amma a yi ta tsakani da Allah. Mun sani a baya can Sanata Bala Ibn Na'Allah majalisa ya taɓa yunƙuri na meka wata buƙata ta maganar yadda za a samar da dokokin da za su ke hukunta duk waɗanda aka same su da laifin ba daidai ba. Sun yi wallafa a shafukan su na sada zumunta na zamani ɗin nan. Kamar wannan kira da buƙata ta samar da wannan dokar, ya za a yi ta yadda za ta kasance ta taimaki kowa da kowa? Ko da yake na ji ka kawo wasu sakin layi da wasu section section na Constitution da yake nuni da dama cewa akwai wannan buƙatar. Amma ta yaya irin waɗannan dokokin za su zamanto sun yi tasiri ga taimakon rayuwar kowa da kowa ta yadda za a yi balancing ɗin abu?
To, kaman ɗorawa akan abin da ya faɗa, maganar gaskiya, idan ana son a samar da doka, nagartacciyar doka wacce da ta samar da abin da ake buƙata, to lallai akwai bukatan lokacin da za a yi dokan nan a tattaro duka masana da kuma duk wanda suke da alaka da aiwatar da wannan dokar. Misali, babu yadda za a yi doka yanzu a Najeriya abin da ya fuskanci wato hanyar sadarwa na yau da kullum ba a sa 'yan jaridu a ciki ba. Dole ne 'yan majalisu sai sun buɗe kofansu ta yanda da su isar da goron gayyata zuwa ga 'yan jaridu su zo su ba da nasu gudunmawar. Sa'an nan haka nan banda 'yan jaridu, akwai wato ɓangaren da suke kula da wannan na'urori na hanyar sadarwa na kamar su MTN, su Glo, su Airtel. Duk waɗannan kamfaninnukan dole ne sai an samar da ƙwararru a ɓangaren su, su ma su shigo a haɗa da su, a haɗa gwiwa, hannu da gwiwa, a tabbatar da cewa an samu wato doka tsayayya wacce za ta tabbatar da kare mutuncin kowane ɓangare, da 'yan kasuwa wanda suke yi don neman abinci, da kuma wanda suke yi saboda isar da saƙo, da kuma su kansu masu tanadar da dokokin, masu kuma wato tabbatar da cewa an bi doka da oda a Najeriya. Idan aka ce su 'yan majalisu kaɗai sun zauna sun yi tunaninsu sun aiwatar da dokoki ba tare da saka irin wato wa'annan stakeholders ko wa'annan masu ruwa da tsaki a cikin tafiyar ba, to za ga cewa a ƙarshe an samu dokan da ba za ta tasiri kuma ba za ta iya wato tabbatar da abun da aka yi nufi a cikin dokar ba. Don haka yadda ya faɗa yin abun na da muhimmanci sosai. Kuma wani abu kuma shine wanda ake tsoro kullum duk lokacin da aka ce za a yi doka a Najeriya, kasancewar dokan nan, wato dokan ƙasa ta ba wa wasu tsirarun mutane a ƙasa wanda ba su wuci mutum 100 ba zuwa 105 zuwa 300 ba, su ne aka ba su alhakin yin wannan dokar. To amma kuma a lokaci ɗaya kuma dokan ƙasan kuma ta ba wa 'yan ƙasa su ma dama cewa duk lokacin da za a yi wata doka dole a saurare su kuma a ji ra'ayinsu. Mun gane ko? Dole ne a kai abin, wato abin da ake kira public hearing, a ji menene ra'ayin al'umma akan wannan dokar. Shin wannan dokar ta ɗauki wato saitin da za ta iya isar da saƙon da ake buƙata, ko akwai shawararruka da ake buƙata ta gurin al'umma? So kaga dole ne sai al'umma su ma an sa su a ciki, an ji ra'ayinsu, sun kawo nasu ra'ayin, a haɗa guri ɗaya duka a zauna a tantance a ga me ya kamata a rubuta. Kuma tsoron da ake, kamar da faɗa baya, shine su 'yan siyasa wanda su ne suke da wuka da nama gurin aiwatar da doka da kuma rubuta doka, kullum ana zargin su cewa sukan yi amfani da wannan damar gurin kawo abubuwan da zai wato da zai daɗaɗa musu ta abin da ya fuskanci siyasansu, ko abin da ya fuskanci wato abin da zai daɗaɗa wa gwamnati a wannan lokacin. So wannan ɗaya daga cikin tsoron da mutane yawanci suke ji gurin aiwatar da doka, amma kuma wannan ba hujja ba ne na cewa ba za a yi dokar ba. Kamar yadda ka faɗa, Bala Na Allah lokacin, in ban manta ba, shekara ta 2015 ya kawo wannan bill ɗin a nan National Assembly, aka ta muhawara a kanta, kuma a ƙarshe dai ban tsamman abun ya samu nasarar da ake buƙata saboda interest na wasu mutane, kamar yadda shi abokin tattaunawa na ya yi bayani a kai. So wannan da shine a taƙaice. Dole in har za a yi doka a yanzu, akwai bukatan duk wani wanda ke da ruwa da tsaki da kuma al'umma su kansu. Dole ne malamai da wato malaman cocina da kuma malamai na musulunci da kuma mutane masu nazari a cikin al'umma da lauyoyi da kuma 'yan jaridu da kuma masana kamfanonukan nan da muka yi magana, dole sai an haɗa wayannan mutanen gaba ɗaya, an zauna an ga kowanne abin da ya fuskanta, menene zai kawo amfani a cikin wannan doka da za a yi, me kuma zai iya kawo barazana, me kuma za a gujewa, saboda kar a shiga haƙƙin mutane, haƙƙin 'yan ƙasa. Saboda dokan ƙasa ta ba wa kowane ɗan ƙasa, kamar yadda na bayani, sashen 37 na dokan ƙasa ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi magana, ya fito ya faɗa ra'ayinsa. Amma ra'ayin nan, kamar yadda na faɗa, tana da linzami, tana da Wato limitations.
To bari je ga Abdullatif. Abdullatif, a matsayinka na wanda yake da jarida ta intanet ɗin nan, a fahimtar ka a Najeriya ɗin nan kamar akwai inda za a samar da
Tattauna da ake.
Muna za mu dawo gare ka, barista. Za mu dawo gare ka, barista. Abdullatif, kana tare da mu?
Eh, ina tare.
Yawa, nake ce a matsayinka na mamallakin jarida ta intanet, jarida ta Solid Base ɗin nan misali. Daga yadda kake ganin al'amura, shin akwai yadda za a yi a samar da dokokin da za su iya tasirin daidaituwar kafafen sadarwa ko kafafen jarida na zamani a Najeriya, wanda kuma za su iya tasirin da za a iya sa dokoki da ƙa'idoji kuma su zamanto an bi su?
Akwai sosai, akwai sosai. Ai Sabiu, in ka duba kafin fara jaridar Solid Base a 2017, na yi aiki a matsayin 'yan jarida fiye da shekara 25. To daga lokacin 2017 zuwa yanzu kuma, in ka lura, na kai kamar shekara 31 ko da biyu da ina aikin jarida. Kuma akwai wasu a cikinmu kenan yanzu da muna irin wannan aiki tare, muna da fahimta, muna da korewa, muna da cancanta a matsayin 'yan jarida, saboda mun san dokokin jarida, mun san abubuwa da ya kamata a ce an yi, mun san abubuwa da bai kamata a ce, saboda kamar abin da shi masanin shari'a ya faɗa ne. Abin da mutane da yawa ba su sani ba, ko a intanet da kake aiki, akwai issue na bata suna da doka har yanzu ana yi. In ka bata sunan mutum, za a iya kai karanka kotu. In ka faɗa abin da ba daidai ba da zai iya kawo tarzoma a gari, wallahi za a iya kama mutum. Akwai dokoki da ba sai an fito da sabon dokoki da zai ce a kama mutum akan wannan ba. Saboda gashi nan kenan yanzu akwai jarida yanzu da gwamnati tarayya, jarida na yanan gizo da gwamnati tarayya suka kai kotu sati da ya wuce, cewa sun yi wani labari da ba daidai ba da yake so ya kawo tarzoma a kasa. Har mawallafan jaridan da duk wanda suke da hannu a cikin wannan jarida da wannan labari an kai su kara kenan yanzu. Ba mu san da za su karan zai yi ba, amma akwai dokoki. Saboda matsalan da muna samu fa, akwai abin da muna kira citizen journalism yanzu. Kowa 'yan jarida ne. Kowa 'yan jarida ne. In mutum yana da laptop ko yana da Android phone kuma yana da data, to ba abin da ba zai iya rubuta ba. In ya shiga wurin zumunta kamar irin na Facebook da dukansu, ba abin da ba zai iya rubuta ba. Kuma babu linzami cewa inda right dina ya tsaya shine na wani ya fara fa. Saboda in ka buɗe hannunka, inda ya tsaya shine na wasu su ma suka fara, ko ba haka ba? Duk wannan ba mu sani ba a cikin wannan harka yanzu, saboda kowa yana yi abun da ya ga dama ne. Ka duba fa, a Najeriya yau fa, ba mu san adadin jarida yanan gizo da muna da shi a Najeriya yanzu. Kuma bai kamata ba, saboda abubuwa da gwamnati zai iya kula da shi, har ma da issue na haraji yana ciki. Saboda muna samun kuɗi akan wayannan. Ana biya haraji. Kamar irin masu 'yan TikToker ne, irin masu 'yan blogger ne, irin masu 'yan YouTubers ne. Ana samun kuɗi, kuma ko abun da kana samun kuɗi, ya kamata ka sani cewa za ka biya haraji.
To kenan dai a fahimtar ka, in an so a yi, za a iya sa waɗannan dokoki a waɗannan shafuka kuma su yi tasiri kenan.
Yes, su yi tasiri, amma in za a yi, ai ya yi shi kamar irin abun da su Bala Na'Allah suna so su yi lokacin ba. Saboda abun da yasa na faɗa suna Bala Na'Allah a matsayin 'yan majalisar lokacin, sun sa zuciya, son zuciya a cikin ayyukan lokacin.
Saboda suna ganin cewa ana takura gwamnati. Kuma mutane akwai abubuwa da ba za su iya fada a jarida ba, a jarida na rediyo ko a gidan talabijin ko a jarida na newspaper. Amma in suka shiga intanet, in suka shiga yanar gizo, ba abun da ba za su iya fada ba a ganin su. Amma abun da mutane da yawa ba su sani ba, akwai dokoki yanzu kamar irin na Cybercrime Act. Wurin ne muna samun matsala, wurin yanzu ne muna samun matsala da su jami'an tsaro. Saboda issue na Cybercrime Act, 'yan sanda su da kansu suna yin amfani da shi su yi abun da suka ga dama wani lokaci. Gashi nan kenan yanzu an yi shi a Lagos, daga baya za su ce su a yi haƙuri, an yi kuskure ne wajen wanda aka kama ba shi ne ana nema ba. A karɓa passport ɗinka na fita ƙasashen waje, a ce daga baya a ce da Allah ka yi haƙuri, an yi kuskure ne, ba ke ne ana nema ba, amma wanda ana nema, har yanzu ana neman shi. Amma kai da aka kama lokacin, me za su baka? Because na farko sun bata lokacinka, sun bata sunanka cewa an kama ka. Saboda inda mu muka zo da tarbiyya da muka samu tun lokaci muna yara, in aka ce jami'an tsaro sun kama mutum, kamar wanda ya yi wani babban laifi ne. Mutan da yaran za su ji cewa a kuskure aka yi aka kama shi ba. To duk wannan ya kamata a ce muna da tsari, saboda tsari da ba mu da shi, shi yasa yanzu a Abuja kenan yanzu, tun da ke kana Abuja, ka duba fa online newspaper, online jarida na online guda nawa ne ka sani a Abuja? Aji Sabiu.
Muna tare da kai, muna jin ka.
Jarida na yanar gizo guda nawa ne ka sani a Abuja? Ko a Lagos, ko a Kano da nike? Ko ina ga faɗin Najeriya, saboda Allah, 200 da wani abu, miliyan 200 da wani abu aka ce population ɗinmu yanzu. To jarida nawa ne muke da shi? Amma in babu tsari, ba za a san adadin jarida ba, ba za a san daga ina ne suke fito, ba za a san wani irin harka ne suna yi. Saboda a cikin akwai wanda suna harka na technology. Me za mu iya kira technology kenan yanzu?
Ayyuka na fasaha da kirkira.
Na fasaha. Yawwa. Akwai wasu entertainment ne, suna cikin entertainment ne fa.
Harkokin nishadi.
Harkokin nishadi, kamar irin namu kenan yanzu. Muna jarida ne cewa muna da ɓangare daban-daban a cikin jaridar mu. Muna da harkar na nishadi, muna da labar ko yaushe, muna da na sport, na wasanni da abubuwa. Duk wannan ne ya kamata a ce ana yi. Kamar yanzu ne NBC, hukumar da yake kula da rediyo da talabijin a Najeriya, sun san adadin talabijin da aka da shi a Najeriya yanzu. Sun san adadin rediyo da muke da shi a Najeriya. Kuma sun san inda suke. Inda wani abun ya taso, sun san inda abun da za su yi. Har ma lokaci da aka ce ana so wannan suna shigo Najeriya, airwaves na Najeriya, irin na su IPOB da su, sun san inda za su daƙile. So duk wannan ya kamata a ce za a yi in za a sa dokoki.
Yawa,
saboda in ba san adadin wannan ba, ba za a san inda mafita yake ba.
Yawa, to bari mu dakatar da kai haka kaɗan kaɗan lumfasa Abdullatif, mu je ga Barista Salau mutum biyu. Na gama lokaci ya fara kawo jiki. Amma barista, kamar waɗannan dokoki, me yasa sautari 'yan Najeriya idan aka yi yunƙuri na samar da dokoki a waɗannan shafuka na intanet na jaridu, za ka ga da yawa daga 'yan Najeriya ba sa farin ciki da abin, sukan ma fito wasu daga ciki suke nuna rashin gamsuwarsu da amincewarsu da yin abubuwan nan, bayan kuma an ce komai idan yana da doka da ka'ida kamar an fi yin shi a daidai? Muna tare, barista? Barista, kana tare da mu?
Kana jina ko malam?
Eh, muna tare da kai, muna jin ka. Eh.
Yawwa, na ce ni a tunanina abin da ke kawo irin wannan tsoron shine wato kasancewar 'yan siyasa sun kutsa cikin wannan al'amari.
Al'amarin Najeriya, duk lokacin da za a yi wata doka ko za a zartar da wani al'amari, sai ka ga cewa an saka siyasa a ciki. To kasancewar siyasa da ake sakawa a cikin al'amura, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da ya sa mutane da yawa, duk lokacin da gwamnati ta zo da wani ƙuduri ko take da manufan kawo wata doka wacce za ta kai ga amfanar da al'umma, za ga cewa mutane da yawa suna tsayawa akan cewa wato ba su amince da ita ba. In ba manta ba, kwanan nan a Lagos, shi wato babban wanda ke tare da shugaban ƙasa, chief of staff, babban ma'aikacin fadar shugaban ƙasa, Honorable Gbajabiamila, ya yi wata kala, ya faɗi wata kalma cewa ɗaya daga cikin abun da ke ruguza al'umma a yanzu shine wannan hanyar yanar gizo, wato social media. Wanda kuma yana faɗan wannan maganan, in kaga inda 'yan jaridu aka zo aka hau kansa da wanda suke kare ra'ayin al'umma da haƙoƙin al'umma, wato 'yan human right, idan kaga yadda aka ɗoru a kansa, ana masu zagi na yi, masu la'anta na yi, wanda kuma hakan bai kamata ba. Wanda mun ki mun so, in za mu gaya kanmu gaskiya a yanzu, idan ka duba yadda ake amfani da wannan yanar gizo da kuma wato hanyar sadarwa ta zumunta a Najeriya, za a ga cewa ba mu san ma me muke ba a Najeriya. Kowane mutum zai fito ya tsaya ya faɗa abin da ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya zagi malaman addini, ya zagi fastoci, ba mai ce masa kala, ya sauka, ya hau ya zagi gwamnati, ba mai ce masa kala, kuma ana kallonsa ba abin da ake iya yi. Kuma kamar yadda kake magana kawo doka, ba wani bukatan kawo doka a yanzu. Dokokin da suke Najeriya a yanzu haka, ina mai tabbatar maka, in za a bi su sau da kafa, ina mai tabbatar maka da cewa ba wanda zai iya fita ya yi abin da ya ga dama a social media ko a wato a hanyar sadarwar zumunta a bashi, saboda dokokin suna nan a rubuce. Kawai dai harka na irin na Najeriya cewa komi sai an saka siyasa a ciki, sai an sa son zuciya, kuma ba ma son gaskiya. Amma in har za a bi gaskiya, ina mai tabbatar maka akwai dokoki da yawa. In ka duba criminal code, in ka duba penal code, penal code shine dokar da ta mamaye gaba ɗaya arewacin Najeriya har da Abuja.
To a matsayinka na masanin doka da oda, me ke hana abu waɗannan dokoki da kake cewa idan da za a bi su sau da ƙafa?
To kaga wannan tambaya taka sai ta koma gurin masu wanda suke da alhakin ɗabbaka wato tabbatuwar doka a ƙasa, su ne hukumomin tsaro kenan. Su ya kamata amma wannan tambayan su ba da ansa me yasa ba a yi. Mun gane? Amma maganar gaskiya, akwai dokokin suna nan, wasu za a ga ba a kula da su, wasu ma za a ga cewa ko an kai wato mutum gaban alkali, za a ga cewa ita ma shari'a tana da matsalolin a Najeriya. Za a ga cewa abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Dokan da aka rubuta cewa a sa mutum ya je zaman gidan yari shekara 10, sai ga an sassauta an dawo da shi shekara 1, ko an ce ma ya biya haraji, ya biya, me ake ce masa da suna, ya biya
Tara.
Tara, kuɗin tara. Duk wayannan matsaloli ne wanda matsaloli ne gaba ɗaya wanda is a systematic problem. Dole ne sai an zauna an lura an ga me za a yi akai. Amma kuma duk da haka ina goyon bayan cewa a sake zama in su dokokin da ake da su in a ƙasa yanzu haka, a sake musu bibiya, a sake musu bita don a gyara, saboda yanzu an samu sabbin abubuwa a ƙasa kamar su Instagram, Facebook da wasu abubuwa wanda ba sa cikin dokokin nan, amma kuma duka dai suna under defamation, duka suna ƙarƙashin ɓata suna. Don duk abin da zaka faɗa, in aka kai a ƙarshe za ga cewa ka ɓata wani suna ko gwamnati ko wani abu kama da wani.
To bari mu je ga Abdullatif a ƙarshe duka. Abdullatif, idan an yi dace aka samar da wannan tsari na dokoki a waɗannan kafafe na intanet da ake watsa labarai da su, ya kake ganin makomar kafafen zai iya kasancewa? Misali, gani yanzu ana da ƙalubale da ake fuskanta da su da dama.
Kama abin da shi masanin shari'a ke faɗa ne, barista. Akwai dokoki, ba sai an fito da sababbin dokoki ba. In aka bi wannan dokoki dake-dake inda ya kamata, za a samu tsari a cikin al'amuranmu akan wannan.